Assalamu alaikum, barkamu da warhaka, barkamu da sake saduwa da ku ta cikin wani sabon shirinmu na zauren Sheikh Adamu Muhammad Dokoro wanda ya saba zuwa muku a wannan kafa ta Progress Radio mita 97.3. Sunana Abubakar Yahaya, kamar kullum nake jagorantar gabatar da wannan shiri yayin da malam yake kasancewa tare da mu a cikin zauren nasa mai albarka na tsawon sa'a guda domin wato ba da fatawa da gurgudu kamar da shari'a ta tanada. A yanzu kamar da aka saba, malam ya kimtsa ya kuma shirya domin mu ɗora daga inda muka tsaya a wannan majalisi da muke gabatarwa. A karmakallah, barka da shigowa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. To kamar yadda aka sani, al'adan shirin ne mukan ba da ɗan dakika kaɗan yayin da malam yake mana matashiya a cikin shirin, kafin daga bisani mu ba ku dama ku shigo a lambar da kuka saba kira domin yin tambaya. Ba za mu fasa ba, za mu je da mai malam ya shigo mana cikin zauren nasa mai albarka a wannan mako. Karmakallah.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Masu sauraronmu da kuma kallonmu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi.
To abinda za mu ja hankali a kansa shine dai abubuwan da muka saba magana a kansu kullum, na mutane su koma ga Ubangijinsu tabaraka wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala ya halicci ɗan adam ya ajiye shi a bayan ƙasa, kuma Allah ya naɗa shi ya zamanto khalifansa a bayan ƙasa. Ya faɗa a cikin Alƙur'ani bayan ya ce wa mala'iku ya sa annabi Adam ya zama khalifa. Bayan nan kuma sai ya zamanto cewa akwai inda ya ambaci dukkanmu gaba ɗaya ya mai da mu khalifofi a bayan ƙasa. Idan ilimi ne na addini, to Allah ya saka malamai su zamanto khalifofinsa a bayan ƙasa wajen yaɗa shari'arsa. Idan ka koma kasuwanci, Allah ya sanya 'yan kasuwa su zamanto khalifa na Ubangiji tabaraka wa ta'ala domin su zartar da abin da shi Allah yake so. Idan wata sana'a kake yi, Allah tabaraka wa ta'ala ya sanya ka khalifansa a wannan gurin domin ya ga yadda za ka yi. Allah tabaraka wa ta'ala ya sanya masu mulki su zamanto khalifofi na Ubangiji a bayan ƙasa. Gurgungun dai Allah ya kira mutane ya ce huwa allazi ja'alakum khala'ifa fil ard. Allah shine wanda ya sanya ku kuka zamanto khalifunsa a bayan ƙasa. Kuma duk inda aka ajiye khalifa, to akwai wanda ya gada ko ya khalifance shi a wannan gurin. Mai Allah yake so ya tabbatar a cikin mutane, Allah yana son ya tabbatar da shi ne Allah a cikin zukatan kowane ɗan adam, wanda watakila wannan shi ake kiransa da ƙuduri na aƙida, cewa Allah tabaraka wa ta'ala shi ne guda ɗaya abin bauta. Ya nuna dalilai ƙwarai da gaske waɗanda suke jan hankalin ɗan adam akan cewa Allah nan ya cancanci a yi masa bauta. Daga cikin dalilai shine akwai halittar sama, akwai kuma halittar wato ƙasa, akwai saka taurari a cikin saman, akwai kuma saka rana da farin wata a cikin saman. A ita kuma ƙasa Allah ya sanya tsirrai wadda ɗan adam yake gani tana tsirarwa. Duk waɗannan dalilai ne waɗanda suke jawo ɗan adam ya bautata ma Allah shi kaɗai, ya kiyaye masa dokokinsa. Domin ai waɗannan abubuwa dukkansu kowa ya sani ba sarkin garinsu ne yake yin su ba, kuma ya sani cewa ba gwamnatin jihar su ne ko gwamnatin ƙasar su ne take yin wannan abun ba. Kenan duk inda ka kalli waɗannan abubuwa ka san cewa Allah tabaraka wa ta'ala shine mai iko. Sannan ya halitta ka ya ajiye kai, ce kai ne khalifansa a bayan ƙasa. Kuma shi Allah tabaraka wa ta'ala ya karan kansa ya ce a gaya wa mutane la ya'muru bil fahsha, Allah baya umurni da alfasha.
Kuma ya ce wala yarda li ibadihi al-kufr, bai yarda mu bayansa kafirci ba. Abin da yarda musu shine su yi addini, su dayanta shi, su bautata masa, su tsarkake shi domin ki samun kyakkyawar makoma. Kenan akan wannan Allah tabaraka wa ta'ala da ya sa kowa ya zamanto khalifa, to sai ka ji tsoron Allah a cikin inda ya ɗora ka khalifa. Ma'ana misali malami kake, to kada ka ci amanar wanda ya ɗora ka khalifa. Dole ka fito ka faɗi gaskiya, kuma dole ka yi abin da duk Allah yake so, domin kai ne khalifansa. Shi Allah baya son munanan abubuwa, kuma baya son cuta ko cutarwa, kuma baya son zalunci ko zalunta. Sannan baya son ƙwace ko fin ƙarfi ko danniya ko wani abu. Duk inda ɗan adam yake ya samu kansa, to shi khalifa ne na Ubangiji. Tela kake, to ka ji tsoron Allah cikin abin da kake yi, domin kai ne khalifan Ubangiji, kuma Allah baya son kai ha'inci, kuma Allah baya shiryar da kai wato kaidin masu ha'inci. Ɗan kasuwa kake a cikin kasuwa, to ka ji tsoron Allah tabaraka wa ta'ala, domin Allah ya halatta saye da sayarwa, kuma ya ajiye ka kai ne khalifansa, kuma kana samun kuɗi kana cin riba. Ka ji tsoron cin riba, ka ji tsoron gishu, ka ji tsoron ha'inci, ka ji tsoron rantsuwa akan ƙarya akan abin da aka saka, domin kai khalifa ne na Allah. Kuma Allah tabaraka wa ta'ala yana son khalifansa ya zamanto na gari. Malanta kake yi ko menene, ka ji tsoron Allah, ka faɗi gaskiya, kuma ka tsare amana ta wannan ilimi, domin Allah tabaraka wa ta'ala baya son kai ha'inci saboda kai khalifansa ne, domin Allah baya son waɗannan nau'o'in. Siyasa kake ko mulki ko kuma wani abu mai kama da haka, Allah tabaraka wa ta'ala ya ajiye ka a matsayin kai ne khalifansa. Don haka dole kada ka yi ha'inci a ciki, kada ka ha'inci mutane, ka cuci mutane, ka yaudari mutane a wannan ɓangaren. Domin Allah yana son ya ga khalifansa da kyawu, kuma yana son ya ga bai zo da ha'inci ba. Mace kike ko namiji, yaro kake ko babba, Allah ya haramta zina kuma ya sa kai ne khalifansa, kada ka yi zinar, kada kuma ki yi zinar. Allah ya ajiye ka kai ne khalifa, kada ka zagi wani, kar kuma wani ya zage ka. Allah ya ajiye ka khalifa, kar ka ha'inci wani, kuma kada wani ya ha'ince ka. Kada ka cutar, kuma kada a cutar da kai. Allah tabaraka wa ta'ala yana son kowane ɗan adam daga abin da ya ɗora shi zama khalifa ya kyautata wannan aikin, domin akwai ranar da zai tambayi khalifofinsa. Ya saka annabi Adam ya zamanto khalifa, ‘ya'yan annabi Adam ya mayar da su khalifofin Allah, domin kamar yadda na faɗa, Allah yana son a yi sallah, waɗanda duk suka musulunta sai sun yi sallah, su khalifu ne na Ubangiji a wannan gurin. Sannan Allah ya hana alfasha, duk bayinsa gaba ɗaya Allah Ubangiji ya haramta musu alfasha. Kuma a matsayinsu na khalifofi kada su yi alfasha kuma su kore alfasha idan sun ga za a yi ta. Allah ya sanya mu dukkan mu zamanto khalifu. Idan ka ji ana barna, to kai umarni da abu mai kyau, ka hana barna, domin kai khalifan Allah ne. In baka yi haka ba, Allah zai tambaye ka. A wannan maganar da ake yi, kowa da kowa zai kalli abin da yake yi na sana'ar shi ko na aikinsa ko abin da yake yi, ya tuna cewa khalifa ne na Allah. To Allah kuma a wata ayar sai ya rufe magana da mai wahala. Ita ce wannan maganar da yake cewa na sanya ku ku zamanto khalifofin linanzura kaifa ta'malu, zan duba in ga yadda za ku yi aikin. Ɗan kasuwa kana shagonka, Allah ya ce zai dubi ya ga yadda kake aiki. Malami a gaban almajiransa, Allah ya ce na sa shi aiki kuma zan duba in ga yadda zai yi aikin. Matar aure a gidan miji ta zauna a cikin gida a matsayinta na khalifar wannan gida kuma wakiliyar Ubangiji, Allah ya ce ita ma zan duba in ga yadda ta gudanar da harkar gida. Sannan kai ma'auraci, yadda ka zauna a cikin gidan da kai, yadda ka riƙe matan da 'ya'yan su ma zan duba in ga yadda kai aiki. Sarki a fadarsa na ajiye shi a matsayin khalifa na, wanda inuwa ce na ajiye ta domin wani ya shaƙe ta ya more, ya samu sauƙi idan an zalunce shi, a kwata masa haƙƙinsa in an tauye masa. Kai ma sarki zan duba in ga irin yadda kai aiki a cikin khalifancin da na baka. Gwamna a jiha ko shugaban ƙasa a ƙasa ko wani wanda duk Allah ya bashi wata muƙami, na ajiye shi a matsayin khalifa kuma zan tambaye shi yadda na ga yadda ya aikata aikin. Wannan mai sana'ar hannu Da mai tuka acaɓa akan hanya, dukkan su kowa safara ce, da direban mota da duk wani wanda ka sani mai aiki, kowa da kowa da ka sani. Allah ya ce ja'alakum khala'ifa fil ard, na sanya ku ku zamanto halifofi na a bayan ƙasa, kuma kowa linan zura kaifa ta'malun, zan duba in ga yadda kowa ya gudanar da aikinsa. Wannan shine babban abin tsoro. Allah zai binciki aikinka tun daga ranar balagarka har zuwa yanzu. Wato idan ka balaga da shekara 15 ko 16 ko 17, sai kuma ka samu shekara 70 a duniya baka mutu ba, ko kuma shekara 70 ɗin sai ka mutu, to ka tabbata shekara 40 da wani abu Allah duk zai bincika abin da kai a wannan duniya. Akwai wani abu da Allah ya faɗa mai bada tsoro, wanda shine kamar wani kaset da Allah ya saka a cikin wato wuyan ɗan adam wanda yake rakodin. Kafin yanzu misali idan wani ya zo yana hira da kai yana rakodin, to kai ka san dai abin da zaka faɗa. Bai kamata kowace magana ta zo ka faɗe ta ba aiko. To shi kenan yanzu wannan kaset ɗin yana nan a wuyan kowa, yana wuyana, yana wuyanka, yana wuyanki, yana wuyanka, kowa da ka sani. To za mu fitar da wannan kaset ɗin ranar tashin alkiyama, har wata 'yar ashar da kake bugawa duk sai an tambaye ka ita. Saboda wannan harshen duk abin da yake faɗi za a bayyana shi, abin da kuma ka kudurce a ranka wa husila ma fi sudur, Allah zai fito da abin da ke cikin kiraza. Saboda shi alimun ne da zati sudur, masani ne da abin da ke cikin kirazan mutane. Mu ji tsoron Allah ya ku bayin Allah, ranar da Allah zai ce ina khalifancin da na baka, kuma bayan na baka khalifanci ka yi shekara 40 da wani abu kana kan khalifa, yau za mu baza aikinka kuma za mu ga yadda kai linan zura kai fata amalon, za mu ga yadda kuka yi aiki da wannan khalifancin. Wannan abun tsoro ne ƙwarai da gaske, kuma abun tada hankali ne ga mutumin da yake da imani. A ce Allah iya shekarun da kai na ka balaga duk Allah zai bincika su kuma ya baza su a gabanka, kuma zai ga yadda za a yi, kaka za a kare. Allah kai mana ƙarshe mai kyau.
Amin.
Allah ka samu cika da imani. Allah idan mun yi daidai ka karɓa. Allah in mun yi kuskure cikin khalifancin da ka bamu ka yafe mana ya Allah. Wannan wato hannunka mai sanda ne ga dukkan mutumin da yake sauraro, da kuma dukkan mutumin da ya san zai mutu kuma zai tsaya a gaban Allah. Lalle ne ya sani Allah tabaraka wa ta'ala zai yi tambaya. Allah ka ba mu ikon amsa idan ka yi tambaya ka kuma sauƙaƙa mana.
Amin ya Allah.
Wannan da shi ne za mu taƙaita a nan, sai kuma mu jira masu tambaya insha Allah. Na'am.
To Allah saka da alkhairi ya karama Allah da wannan tunatarwa, da fatan mun ji kuma za mu yi kyakkyawan kalifanci domin mu koma mu samu ayyukanmu masu kyau a gobe kiyama. 07068642263 za a kira domin yin tambaya a cikin wannan zai. Assalamu alaikum. Wa ke magana?
Ina magana da Muhammadu da gaskiya ne.
Na'am.
Ina mata ina ma mata alheri.
Na godiya.
Ina gidan iyaye malam.
Amin, mun gode malam.
Malam na tambara da gobora ne.
Na'am, muna jin ka.
Malam shekara na biyu na shekara uku ba ni lafiya, ina neman addu'ar taimako.
Allah. Allah.
A taimaka ma da addu'a malam.
To masha Allah, saboda.
Amin ya Allah, taimaka ma da addu'a malam. Allah gidan iyaye, Allah ka zuba lafiya.
Amin amin.
Wannan tsira sallallahu alaihi wa sallama yake cewa wato idan kai wannan addu'a sau bakwai akan marar lafiya inda ya ta ajali ba ne zai warke insha Allah. Wannan addu'ar shine wato as'alullah al-azim rabbul arshil azim an yashfiyaka, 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 أسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يشفيك، أسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يشفيك. Sau bakwai muka karanta. Muna miƙa wannan addu'a zuwa ga Allah ga shi wannan bawan Allah da ya buga. Ubangiji Allah ka warkar da shi, ka tayar da shi da shi da dukkan sauran marasa lafiya. Allah ya taimake mu.
Amin ya Allah, Allah ya saka da alheri. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Malam.
Wa ke magana daga ina?
Kana magana da Yahaya Nerko Hamida.
Na'am.
Gaskiya malam, muna jin daɗin yadda kuke faɗakar da mu dai. Allah ya saka, Allah ya auna muka mizani.
Amin, muna godiya, Allah ya saka da alheri.
Yawwa, Tambaya na a nan malam.
Na'am.
Akan mutumin da yake da amfanin gona.
Na'am.
Sai ya ajiye zakkan, sai yake nufin ko sai wani ɗan lokaci haka kamar zai yi wa Allah wayo haka. Ba zai fitta zakkansa akan lokacin ba. Sai yake nuna ko kamar sai irin watan azumi wai an fi samun lada, sai ya ɗan kira wannan lokacin ya fitta zakka.
Sai lokacin da ya ga dama.
To a irin su a ɗan ja hankali, irin su akwai irin su a sai a hankali.
Na'am.
Yawwa, ku tashi lafiya, Allah ya saka da alheri.
Amin, muna godiya.
Madalla.
Shi amfanin gona ranar da aka gyara shi aka gama shi, ranar ake ba da zakka shi. Wannan shi ne abin da Alƙur'ani ya ambata, wa atu haqqahu yawma hasadi. Ranar sussukewa to sai a ba da zakkar shi. Idan an samu jinkiri na wani ɗan lokaci ba zai zama damuwa ba, amma dai cewa wai ɗan adam ya miƙe cewa sai azumi zai cire zakka, a'a, ba haka aka ce ba. Idan Allah ya sa dai muwafaƙar ta zama cikin azumi, to wannan kuma wani abu ne daban. Amma ka jinkirta wai har sai azumi ya zo saboda za ka yi wayo don ka samu lada ko? To why not daga cikin abin da Allah ya baka ba za ka yi sadaka ta nafila ba a cikin azumi? Tunda an ci mafificiyar sadaka ita ce lokacin Ramadan. Amma wacce dai ba dabara ba ce. Ko mutuwa ce ta riske shi bai fitar ba, to wajibin magada ne su fitar daga cikin wannan. Amma babu wanda ya ce misali kuɗin zakka na kuɗi misali ko na dabbobi ko na amfanin gona sai an jinkirta su an kai shi wani wata daban. A'a, ana cire su ne akan shekara, domin ai an ce haulan kamilan, misali ruwan kuɗi, misalin zakkar dabbobi. Amma shi amfanin gona ai ba shekara yake ba. Yawanci za ga wata 4 an gama komai an sussuka, idan masara ce ta shiga buhu, idan ma menene an sussuka ta ta shiga cikin buhu, to sai ka ba da zakka a wannan lokacin. Wannan shine abin da ya fi wato dacewa. Jinkirinta ba za mu ce alheri ba ne, domin an riga an gama komai. Don haka su yi haƙuri kawai su fitar su ba ma waɗanda za su ba. Sannan idan Ramadan ya zo su yawaita yin wata sadaka domin samun ninkin baninkiyar lada. To idan sun yi wannan sun bi Allah, amma idan aka yi wancan wayo ba dole ne kuma Ubangiji sai ya karɓa ba. Wallahu ta'ala alam.
Na'am, to Allah saka da alkhairi. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa ke magana daga ina?
Ana magana da Zalgiru Muhammad daga Gaban Fulani.
To ina tambayar ka.
Eh, tambaya ta shine dangane da zakkan nan. Waɗansu sukan samu amfanin gona, misali masara da dawa. To sai ɗauki shinkafa a madadin wannan waye su ba da, ko kuma su ce za su ba da kuɗi a wannan zakkar, yaya wannan zakkar ta yi ne ko ba ta yi ba?
Na'am.
Gaskiya ba ta yi ba tun baka sauka ba, ba ta yi ba. Duk waɗannan jinsin da ya ambata ba sa haɗuwa guri ɗaya. Da jinsin masara da dawa da shinkafa dukkan su ba jinsi ɗaya ba ne. Balle kuma ka ɗauko kuɗi ka saka a ciki. Wannan zakkar ba ta yi ba. Abin da aka baka na masara, idan jinsin masara ɗaya ne, misali za mu ce farar masara, jar masara, doguwar masara ko da gajeruwarta, kaga an samu jinsi huɗu. To su wannan idan su ne za a iya haɗa su a fitar da zakka a cikin abu ɗaya. Jinsin ɗaya ne. Dawa fara da dawa ja da ƙaura, ka gane, su ma jinsin su ɗaya ne. Idan sun kai nisabi za a iya haɗa su a cire musu zakka. Sa'an nan abin nan menene shinkafa, ita kuma da doguwarta da gajeruwarta da jamilanta da tattuwanta da wane ne, duk sunan su jinsi ɗaya ne. To su ma idan an samu nisabi za a iya fitar da zakka. Amma ka samu masara kuma ya kai nisabi, kuma ka samu dawa ya kai nisabi, kuma ka samu abin nan shinkafa ta kai nisabi, sannan ka ce za ka cire a cikin guda ɗaya, ba a yarda da wannan ba. Kowanne sai ka cire masa jinsinsa. To sannan kuma idan ka ɗauki maganar cewa mutum zai yi lissafin buhunan ya ba da kuɗi, Allah kuɗi ya baka ko masara ya baka?
Masara.
To ɗauko masarar ka bawa talakawan, wannan shine Allah ba zai karɓi wancan kuɗin ba, sai ka je ka sa kuɗi kuma cikin zakkar su. Su kuma kuɗi ba zai yi in an cire zakkar su aka kalli yawan su sai a ce to bari a ba da masara a madadin su. Su ma Allah ba masara ya bayar ba, kuɗi ya bayar, sai an cire su a jinsin su.
Mutane su ji tsoron Allah, wallahi su ji tsoron Allah, su kama abin da Allah ya ce a yi. Wannan 'yan rayuwar da kake kallon ta, yau ka rayu, gobe ka mutu, fuju'a. Mutane su tsaya su kyautata abin da Allah ya ce su yi, su bi Allah, shine kawai zai fitar da su. Amma wani wayo da za ka yi da wata dabara duk ba za ta kai ka ba. Allah ba ɗan sanda ba ne, balle ka ce akwai cuku-cuku, akwai cuwa-cuwa, akwai cin hanci, akwai ba da baki. A'a, dokar da ya sa kawai yake son ka bi, in baka bi ba hukunta ka zai yi. Kawai wannan shine al'amarin. Saboda haka mutane su ji tsoron Allah, abin da Allah ya ce su yi su yi shi, ba wani wayo a ciki. Da Allah da ya ɗauki gero ya baka, ya ɗauki dawa ya baka, ya ɗauki masara ya baka, ya ɗauki shinkafa ya baka, shi za ka yi ma wayo? Shi za ka yi ma wayo? Kana da wayo, ba ka iya fitar da ƙwayar masara ɗaya, ko in ka shuka ta ba za ka iya tsiro da ita ba. Amma Allah da ya tsirar da ita ya ce ga yadda za a yi, kuma ka ɗauki wayo wai za ka ɗauka kai wannan dabara. Wannan ba zai kai ka ba, ba zai kai mutane ba. Kuma wallahi kamar yau mutuwa take zuwa. Duk waɗanda ka ji sun mutu nan ba kasawa su kai ba. Duk wanda ka ji ya mutu wallahi ba kasawa ba, kuma ya tafi ne ba wai yana so ba. Kowa da ka sani kuma haka za ta samu ɗaiɗaikun mu haka. Yau kai ne, gobe ba kai ba ne, a jibi kai ne, yau in ba kai ba ne to watakila ka sa rai kuma gobe kai ne. Babu wata mafaka. Wallahi Allah ya gama da mutane, babu yadda za a yi ka tsira. Domin duk inda ka shiga kamar igiya ce a wuyanka kuma tana hannunsa. Da haka zai jawo ka duk lokacin da yake so. Shi Ubangiji tabaraka wa ta'ala ba a masa wayo. Mutane su ji tsoron Allah, su yi abin da ya kamata. Wannan shine abin da ya dace. Don haka muna jan hankalin masu irin wannan dabarbarun, suna ganin kamar za su yi ma Allah wayo. A ƙarshe idan suka yi wasa za su cire abin da za su cire, su yi asararsa, kuma zakkar ba ta yi ba. A zo kuma ana bin su har yanzu. To kaga kenan ai gara ma tun da wuri ka ɗauki hanya ɗoɗar wanda ba kaucewa a ciki, kuma ka bi Allah, kuma Allah ya san ka masa biyayya. Amma ka saka wayo a cikin harkar, baka da wayo, baka da ƙarfi, baka da dabara. Idan abin da Allah yake son yayi shi zai aiwatar, baka da zaɓi. Allah sauke.
Amin ya Allah, Allah saka da alkhairi. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Barakallahu, ina muku fatan alheri.
Muna godiya, wa ke magana daga ina?
Sai suna na da sabbin gidan kalli, ina kiran ku daga nan anguwar Masai.
Na'am.
A farko dai ina malam fatan alheri.
Muna godiya.
Tambaya na ita ce, a cikin wani mutum bawan Allah da yake in musu gaskiya wannan shiri masa tambaya a kan harkar da yake na POS.
POS?
Na POS.
COA ko ne?
POS ne.
POS.
Na jama'a ya ba shi kuɗi a kan yana so a ba shi aro, sai ba sai yake masa a'a, shi dai zai ba shi in sun samu riba su riba. Da shi ne sai ke ne in tambaya in musu gaskiya wannan shiri.
Daga ta ka gwama abubuwa fa, baka fito da abun ka fili ba, ba ma son ka ɗora mu akan abin da ba daidai ba, mu ba da amsar da ba daidai ba.
Ina Kace akan maganan POS.
Wani abu.
Eh, me kake so a maganan POS?
Maganar kuɗi ne. Ya ɗau kuɗin ya ba shi.
Yayi kasuwa na POS ko?
Eh, ita ce
Aha.
da shi ne sai masa za su dinga raba riban.
Riba.
Eh, da shi ne sai ake ce min da Allah ina shiga cikin shirin tambaya ce hakan ya halatta a dai.
Ai shi ba kasuwanci ba ne POS.
Na.
POS ba abin da ake shine ina buƙatar kuɗi, ga kuɗi na, ga ATM ɗina ko ga abin nan ɗina, ka cire min kuɗi, sai kuma ka ɗauki abin da ka ɗauka na network.
Na aiki.
Na network ne ai. Ai shi wannan ba kasuwa ba ne. So gaba ɗaya tambayar ba ta fito da ma'anar da ya kamata ya samu amsar da ya kamata mu bayar ba. Idan sharika ce, mun san ka'idar sharika daban, haɗa kamfani daban, haɗa jari da jari, ni in kawo kuɗi ne ka kawo kuɗi, wani kuma mu ɗora shi akai ya ci gaba da tafiyarwa, a samu riba a raba shi daban, wannan kuma daban. Wannan tambayar da yake har yanzu ba mu fahimce shi yadda ya kamata ba.
Bari mu je ga mai kira na gaba. Assalamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullah wa barakatuh. Wala ya kada Sheikh baban mu Ali Muhammad da kuma yana muku fatan alkhairi.
Muna godiya.
Sunana Abubakar Sadiq daga kasuwar mata na Alhaji Muntari Mabredi.
Na'am.
Na'am.
Malam, tambaya na ita ce
Na'am.
kamar zuwa masallaci da wuri.
Na'am.
Mutum ya yi alwala daga gida sai ya zo masallaci, amma da ya shiga masallaci sai ya zauna da yi wannan nafilan da ake ko na
Tahiyatul masjid.
Sai ya tuna sai ya zauna yana jiran liman, shi ma za a rubuta kamar yana sallah da ko dai sai wancan wanda wannan tahiyatul masjid din.
Na'am.
Yawa magana na gaba da nake so yi a nan malam. Malam kore da gaske harkan makwabtaka. Hello, muna tare?
Na'am. Muna jin.
Muna jin ka.
Malam, harkar makwabtaka na mutanen mu yanzu gaskiya malam akwai abubuwan da nake gani malam, abubuwan nan ba a cewa komai sai dai kawai addu'a. Malam, makwabci ne kuna zaune da shi, Allah Allah yake malam ka fitar da inda kake kuna zaune in rahama makwabci da makwabci na malam kawai mutum ya sayi shi ko shi ya kore ka tafi wani wuri. Malam, abun nan yana cikin cewa goriya gaskiya gore da gaske mutane sun kace ba musulmai ba, sai kace ba mutanen Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba. Gaskiya malam ina son a ja hankalin mutane akan makwabci makwabtakan nan ƙwarai da gaske, abin yana ban tsoro ƙwarai da gaske.
Na'am. To ba laifi.
Tambayar ta farko da ya magana akan cewa mutum ya yi alwala ya taho masallaci bai tahiyatul masjid ba. Na'am, ladan tahiyatul masjid ya tsere masa tunda bai yi ta ba. Amma ya zauna ya ci gaba da tasbihi yana jiran wata sallah, jiran sallar ibada ce kuma zai samu wata falala ta zama a masallaci. Manzo Allah ya ce idza ra'aytumur rajula ya'wi ila al-masjid fashhadu lahu al-iman.
Na'am.
Idan ka ga mutum yana tattaruwa a masallaci yana zikirin Allah, yana ambaton Allah, yana istighfari, yana salati, yana ko karatun alqur'ani, ko yana zaune yana jiran sallah, fashhadu lahu al-iman. Manzo Allah ya ce ku shaida masa yana da imani.
Na'am.
Haka wannan aiki ne na masu imani, jiran sallah zuwa wata lokacin sallah. Ma damar ita wannan sallar ce ta tsare shi yana zaune a masallaci, to zai samu wacce rahama na addu'ar da mala'ika yake ko tasbihi ko nema masa rahama da mala'ikan yake yi da kuma tasbihin da yake duka za a karɓa. Innama tahiyatul masjid bai samu ba. To abin da kuma hadisi yake nunawa shine dan gaba idan mutum ya zo ya yi haƙuri ya raka guda biyu da tahiyatul masjid sannan sai ya zauna ya jira. Amma idan mantawa yayi ko kuma dai wani abu ne mai kama da haka, to ba shi da laifin da za a ce, amma bai kamata ya bar wannan sunnar ba ta hawuna saboda wulakantawa, ba daidai ba ne ya rinka barinta. Saboda haka ladan da ya zauna a masallaci zai samu. To sannan kuma sai abu na biyu da ya magana cewa maƙwabtaka. Malam wallahi sai dai kai haƙuri in gaya maka wata magana ta gaskiya. Wallahi duk wanda yake kallon hukunce-hukuncen addini idan ya ɗauke su yanzu wannan al'ummar sai ya rena mata iyaka. Kuma wallahi sai dai in baƙin ciki ne zai kashe ka, sai dai kawai ya kashe ka. Amma mu abubuwan da muke gani ba daɗi malam. Musulmai da damansu sun yi nesa daga koyarwar addini. Wannan ita ce gaskiyar magana. Za ga wato mace da kishiyarta kullum faɗa suke yi, ba gyara, babu tunani, babu rangwantawa, ba komai, ba ragarwa. Abubuwan fa ba daɗi. Makwabci da makwabci za ka ga ba a daidaitawa, ba a rangwame, ba a komai. Kai ka ce ba Annabi Muhammadun ba ne kira mu ko ya koya mana addinin kamar yadda shi ya ambata. Wato manzo Allah ya ce idan ƙarshen zamani ya zo, farkon abin da zai fara tozarta wato shine sallah. Za a cire muku khushu'i a cikinta. Idan aka cire muku khushu'i a cikin sallar ku, to shikenan zai zama sallar yinta ake watakila duk amfaninta da alherinta da ake son ta samar sai ka ga ba a samar da shi ba ko ba ta samar da shi ba, sai 'yan kaɗan daga cikin mutane. Abinda wannan al'umma ɗin wasu daga cikinsu suke aikatawa, ai wani ma da zai samu dama koran ma makwabcin zai yi ci gidansa ne. Wasu za su iya aikatawa da za su da samu dama. To bayan da aka iya ne, ballantana kuma wata damuwa ta ishe ka, ai so yake dama ya sai ya kore ka, kai ka biyo ba maganar tausayawa.
Mun samu sanadi.
To wannan shine abin da al'ummar nan ta shiga. Kuma wallahi sai dai in baka haƙuri da kai haƙuri da abin da kake gani na takaici, amma wannan al'ummar da yawa daga cikin mu an yi nisa, wato an yi nisa cikin abubuwan da duk baka tsammani.
Na mugunta, na keta, na ƙyashi, na hasada, na kai kace kamar wato musulmi ne da kafiri, ba musulmi ne da musulmi ba. Wanda wani lokacin ma sai ka ga wasu kamar waɗanda su ba musulman ba, kamar zamantakewa ma ya fi daɗi da su a wani lokacin da wani mutum wanda yake musulmi ne. Za ka ga mu'amalar kwata-kwata ba irin wacce addini ya koya masa ba ce. Wani baya magana da makwabcinsa, baya sallama, yana masa mugunta, yana yin abubuwa, yana masa hasada, yana keta. Wannan al'ummar fa ta wuce yadda duk kake tsammani wajen waɗannan munanan abubuwa ɗin. Saboda haka in ka ga irin wannan ya faru, kawai shawarar da za mu baka shi ne kawai ka yi ƙoƙari idan akwai fiskar da za ka iya isar da saƙo, ka isar da saƙo cewa wannan abun bai dace ba, alabashi ko an yi aiki da shi ko ba a yi ba, kai dai ka isar da wannan saƙon. Amma dangane da makarimul akhlaq, kyawawan ɗabi'u, yanzu a tsakanin makwabta ya yi ƙaranci, wadda manzon Allah har rantsuwa ya sau uku yana cewa ba shi da imani, ba shi da imani, ba shi da imani. Sahabbai suka ce waye ne ya manzon Allah ba shi da imani? Ya ce wanda duk makwabcinsa ya kasa amintuwa daga sharrinsa. To za ka ga wasu ba sa iya makwabtakar, babu, ba ta da daɗin ji, ba ta da daɗin gani. Wani abu ya faru, aka zo aka ce za a yi sulhu da wani da wani. Ni aka zo aka roƙa cewa mu shiga cikin harkar magana. Aka kwatanta mun gidan wancan da gidan wancan ɗin duka ba wai makwabta ba ne, amma dai ina son in ba da wani abu ne na cewa to lokacin da na je ni gidan wannan mutumin da shi wadda zan yi magana da shi don a samu sulhun, sai wani yaro ya fito a gidan kusa da gidansa wanda makwabcinsa ne, ko katanga babu a tsakani, haka gidan suke.
Na'am.
Sai na ce ma ɗan wannan gidan da ya fito, na ce shiga nan ka yi mun sallama da mai gidan.
Na'am.
Wallahi sai ce mun ba zai shiga ba. Na ce a baya nan ne? Ya ce a shi dai baya shiga gidansa. Na ce mai kuma yaron nan duka bai gama ma firamare ba. Amma abin takaici da na matsa da tambayar sai ce a shi ba kawai ba sa shiri da babansa, don haka ba zai shiga ba. Wato kenan kaga har 'ya'ya A'a, amma nuna musu ne kar su shiga gidan wani, kar ku shiga gidan.
Sun gadi abun.
To wannan fa shine aka dasa. Ina musuluncin yake? Ina musuluncin yake mala? Ga ƙofa, ga ƙofa. Ne da yaron ne ya ce wallahi shi ba zai shiga ba, saboda wai wannan mai gidan ba sa shiri da babansa, ko makwabta suke. To ka gaya min Malam Abubakar, da ina waɗannan mutane za su je su nemi abinci? To shi kenan daga nan ma sai nace to kenan aikin da na zo yi yanzu ba shi zan yi ba tukunna, wannan da wannan din, wannan da wannan din ya kamata tukunna mu fara shiga.
Kai wani sabo.
Idan mun samu an daidaita, to sannan sai mu kuma ci gaba na wancan.
Shigo da wancan.
Shi wancan na same shi nace masa to gaskiyar magana aikin da na samu a inda ka tura din ya fi ƙarfin wanda ka tura ni.
Aiki ya zama dole.
Kai kam yanzu ba makwabcinsa ba ne, gara kawai a layi kuke haɗuwa, wani abu ne ya haɗa ku. To amma ga gidansa ga gidansa amma ba sa magana. Wannan wani irin zamantakewa ne? Yanzu idan an mutu a irin wannan hali, ka ɗauko wancan hadisin na wallahi bai yi imani ba, bai yi imani ba, wani irin sakamako za a samu? Ni fa ina jin tsoron wani abu. Wallahi akwai wata aya a Alƙur'ani, ni ita tafi bani tsoro, kuma kamar yadda ta ba mu Imamun Hazim tsoro har yayi ta kuka, yayi ta kuka, yayi ta kuka, yayi ta kuka, matansa suke ta bashi haƙuri, ya kasa haƙuri, sai aka ɗauko babban abokinsa aka zo aka ce ka bashi haƙuri.
Na'am.
Ya zo ya same shi ya ce masa me yake sa shi kuka? Sai ya karanta masa wannan ayar, ya ce masa Allah ya ce wa badalahum ma lam yakunu yahtasibun. Ya bayyana ko zai bayyana musu abin da ba shi suke tsammani ba idan an je lahira. Mutum yana sallah, yana azumi, yana zakka, yana haji, yana tsammanin zai shiga aljanna, sai an je lahira sai ai maganar makwabcinsa.
Sai ya ce to ai duk abin da kake na rashin imani akan makwabcinka ya lalatar da aikin.
Subhana.
Ya bayyana maka mummunan abin da baka tsammani shi ya bayyana. To shi ma wanda aka ɗauko ya ba da haƙuri shi ma sai ya fashe da kuka a gurin, duk sai suka kama kuka. To mu muna da ƙeƙasassun zukata tsakani da Allah nake gaya maka, muna da ƙeƙasassun zukata. Mutum ya san wannan abin Allah ya hana shi amma ba zai iya haƙuri ya bi Allah ba. Don haka zai iya zama wani lokacin wai da kunyar lahira, ai da kunyar duniya gara ta lahira. Shi dai a ce masa ya saurara ba zai ba. Za ka ji mutum malam yana cewa ko na mutu karwa ne ya zo kan gawata. To idan wane ya zo kan gawarka, dan Allah muna tambayar ka me kake jin zai fara? Duk wanda ya zo sallar jana'iza cewa zai Allah kai gawar wuta? Ai kaga addu'a zai masa.
Correct.
Amma wannan tsananin gabar da kiyayyar wai har ta kai kana barin wasiya. In ka mutu ma kada ya iso kan gawarka, kuma in ya zo kan gawarka fa sai Allahumma ighfir lahu warhamhu wa'fu anhu.
Na'am.
Abinda zai faɗa kenan fa, Allah kai masa gafara, kai masa rahama, kai masa afuwa, ka yafe masa fa. Shine fa abin da in an zo din za a faɗa. Amma kana barin wasiya wai kar ya zo kan gawarka in ka mutu. Wace irin al'umma ce haka? Malam sai dai kai haƙuri, al'ummar ta kai gabar da ba a san inda ta kai ba. Saboda mutane suna ɗaukan gaba wani abu ne wanda zai kai su zuwa ga cin nasara, ba nasarar da zai ba su. Kuma ita gaba ma idan ka ɗauke ta, ko ba zunubi a cikinta, misali ko ba zunubi Malam Abubakar azaba ce. Saboda wanda kake kin sannan ba za ka daina ganin sa ba, tunda dai bai mutu ba. To ai gara ba ka ce a shirya in an haɗu ai magana ya fi sauƙi ko? Sama da a ce yanzu kun haɗu ba a magana, domin rashin maganar shi kansa ciwo ne a rai.
Mm.
Ciwo ne wanda yake damun mai yin sa. Daga ka gan shi in fara'a kake sai ka murtuke, daga ka gan shi in wani abu kake sai ka daina, daga ka gan shi idan sallama ce sai ka ki, wataƙila ma sallama ka ƙi yin amsawa. Shikenan me ribar a wannan duniyar da take ƴan kwanaki? Har yanzu fa ba mu ci kwana guda ba a wajen manzon Allah, a wajen Allah. Inda Allah ya ce wa inna yawman inda rabbika ka alfi sanatin mimma ta'udun. Kwanan nan muka yi wannan karatu cewa har zuwan annabi da ya zo ya shekara 60, kai har ma yau, har tun daga zuwansa hijirar ma tukuna yanzu ita da ai 1100 wani abu ko, to har yanzu a gurin Allah da hijirar manzon Allah zuwa yanzu kwana ɗaya yi da rabi.
Mm. Mm. Mm.
Har a gurin Allah in ka je al'arshin Ubangiji duk wannan abin da annabi ya zo yi yanzu yana kan kwana ɗaya ne da rabi. Nawa Allah ya ɗora ma duniya za ta yi yanzu? Wani ma tukunna har yanzu tun da bai kai shekara 500 ba, to har yanzu shi bai ci rabin wuni ba a wajen Allah.
Mm.
In ka je al'arshin Ubangiji duk wannan abin da kake ba kai kwana ɗaya ba,
Taɓi.
to kwanakin lahira za ka yi da su?
Mm. Mm.
Amma ka ga mutane akan kuma duk matsalar nan da ka samu Malam Abubakar, in ana gaba da kai, wataƙila mai gaba da kai ɗin ba wai Allah ka saɓawa ba, kawai wani abun duniya ne ya haɗa ku da shi.
Mm.
Misali da zai yi gaba da kai ba kai sallah ba ne,
Mm.
ko da zai yi gaba da kai ba kai azumi ba, ko zai yi gaba da kai a'a wani abu ne na addini kake yake jin haushi ransa ya ɓaci. To kaga wannan annabi yana duk in ya inda ya ga an saba ma Allah yana yin fushi.
Mm. Mm.
To sai ka samu duk gabar da ake yi akan wani abun duniya ne, a'a ko ka sai kaza ko ka mallaki kaza ko kuma kaza Allah ya baka, shikenan sai wani ya je ya zauna ba zai ba magana ba, ya kaurace maka ya komai saboda abun duniya, kuma ya san wallahi Allah kake bi, Allah fa kake bi, amma duk da haka yana fushi da kai.
Abun duniya ne.
To irin wannan ba sai ya je ya tai ba, shine abin da Allah ya ce mutu bi ghaizikum, ku mutu dan fushinku, ba zan daina ba su ba alherin, ku mutu akan haushin da kuke ji, sai ku je ku tai.
Mm. La hawla wala.
Wannan zai sa ka ɓata ibadarka.
Na'am.
Saboda haka harkar maƙwabtaka harka ce mai girma, kuma harka ce mai santsi, harka ce mai tsautsayi.
Mm.
Amma ɗan adam ya yi haƙuri ya sassauta ma kansa domin ya samu sakamako a gurin Allah.
Na'am.
Ka danne duk abin da aka yi, ka kuma yi yafiya, ka yi haƙuri kuma ka taimake shi, ko da yana cutar ma da kai, ka yi haƙuri.
Na'am.
Wannan shine abin da za mu faɗi.
To Allah saka da alkhairi da wannan faɗan bayani. Assalamu alaikum.
Dan matsar da rediyo ba ma jin ka.
Alaikum assalam wa rahmatullah.
Na'am, wa ke magana daga ina?
Wani Idris ke magana daga Tudun Wadan Pantami.
Na'am.
Makaranta da kai da Malam Adamu da Koro, Allah kara muku imani da fasaha akan abin da kuke faɗakar da jama'a.
Amin, muna godiya, Allah ya muku albarka.
Malam, tambayoyi na guda biyu ne, a ɗan yi haƙuri.
Na'am.
Akwai wani nau'in kayan lemo da al'umma suke sha, wanda zantuttuka sun yawanta mai ƙarfi. Ni da muke hira da kai, ni ina Lagos, na je har kamfanin, amma ni ma hankali na kamar ya ba da abin da kuma ake magana a kai. Yawar lemon yana da nau'in sinadari na giya. Sakamakon mutanen mu kuma sun fi son shan sa, idan suka sha shi yana tsinka musu jini, yana biya musu buƙata a matsayin kuzari. Shi ne fiyalin.
Na'am.
To nace ko malam, idan mutum ya yi kawai hankalinsa bai nutsu da abun ba, ya haƙura ne, ko kuma yaya za a yi wa abun ta fuska na addini? Ɗaya kenan. Sannan tambaya na na biyu, shin kamar albasa, idan mutum ya noma albasa, yana iya fitarwa kamar da albasa da zakka ne, ko kuma dai sai abin da ya sayar ɗin nau'in kuɗin ne zai fi da zakka a kansa?
Na'am.
Shi tambayoyin na, malam, huta lafiya, Allah ya kara wa malam bani da fasaha.
Amin.
Amin, muna godiya, Allah ya muku albarka. To na farko dai akan shi wato abin sha, to shawarar da za mu bayar, duk da dai ni me wai suna abu mai ambata?
Fearless.
Ni ban ma san shi ba, ban taɓa ganin sa ba, ban taɓa jin labarin abun ba wallahi.
Wani ɗan roba ne haka mai ɗan dogon baki. Amma dai ma bana shafa.
Ina ba Ni ban san shi ba, ban ma taɓa san. Ka san da yake mu yawanci ba kasuwa muke shiga ba, kuma ba zama muke da mutane sosai ba. In mun zauna da mutane sai dai a wajen karatu, nan ne an cika. To iyakacin hulɗar mu da mutane kenan. To ba mu sanin irin waɗansu abubuwa.
Abun shaye-shaye ne masu yawa ne.
To aini dukkan su ba abin da nake iya sha. Ni dai kawai na san akwai ruwa irin su Mustabi da irin su Faro ko wani abu, su dai ina shan su, duk da cewa a kwalba aka yi su, amma waɗannan su ne kawai na sani. Amma wani Maltina, wani waye duka.
Maltina ma baka sha?
Ba duk waɗannan, ni duk kayan shaye-shaye nan duk ka ajiye su a gefe, ba amfani yake da su ba, ba na shan su. To amma ba wai ba na sha ba wai dan haramun ne ko na ba, a ni dai kawai to yaushe zan tsaya ina abin nan.
Na fahimta.
Kai dai kawai dai kowa da irin harkokinsa yadda abin sa yake kawai shine.
Kowa da ra'ayin. Na'am.
To amma dai abin da za mu faɗi akan wannan, tunda an ce yana tsinka jini, akwai abubuwa kamar guda biyu. Na farko, a samu tabbaci na sinadarin da ake haɗawa. Domin in ya tabbata a sinadarin akwai wannan abin da ya ambata, to ya kamata musulmi ya nisance shi. Amma sai an samu tabbaci. Domin in ba a samu tabbaci ba, ba ka iya yin hukunci akan abu. Amma in an samu tabbaci, to shine wannan ɓangaren kenan. Kaga kenan sai an je kamfanin, sai an tabbatar da sinadaran da ake amfani da su. Idan akwai sinadarin giya, to gaskiyar magana dole musulmi ya haƙura da shi kuma ya nisance shi da shi idan akwai wannan sinadarin. Saboda ita giya qaliluhu wa kathiruhu dukkan su annabi ya ce haramun ne, komin karancinta haramun ne. Saboda haka to wannan bincike ne zai tabbatar. Ɗaya kenan. Sannan na biyu, yana tsinka jini. Ɓangare na biyu a wajen musulunci zai so mai yasa yake tsinka jinin. A cikin tsinka jinin akwai illa? Idan akwai illa, likitoci su yi bayani. Ko illar da yake sakawa ita kaɗai ko ba giyar a ciki, to musulunci zai haramta saboda samar da illa.
Na'am.
Abu guda biyu ne a ciki.
Na fahimta.
Yawwa, biyu ne a ciki, kuma dole sai an yi bincike sannan an tabbatar. Akwai samuwar illa a ciki. Idan akwai illa a ciki wanda take lalata jikin ɗan adam, ko jinin ɗan adam ko za ta jawo masa wata cuta ko wani abu daban. Idan likitoci sun tabbatar a gwaje-gwajensu wannan abun yana da illa, to haramun ne. A yanzu ita sigari saboda illatin masu shanta ba sa buguwa aiko. To kaga amma illar da take samarwa tana cutar da huhu, tana cutar da jikin mutum, tana wane ne. To waɗannan illolin su za su bata haramci. Saboda in ƙwallon hayaki da ai mace mai girki ma tana shan hayaki.
Haka ne.
Ko ba haka ba? Ita ma tana shekar hayaki. To amma wancan yana da illa. Saboda samuwar illa shi ne zai ba da haramci. So abu biyun nan akwai buƙatar a yi bincike a kai. To amma da ya zo rufe tambayar sai yake cewa mutum zai bari ne ko yaya? To nan kuma hadisin annabi za mu bashi.
Na'am.
Annabi ya ce da'a ma yuribuka ila ma la yuribuka. Duk abin da ka sani kana da kokonto a kansa, annabi ya ce ka ajiye shi, ka ɗauki abin da ba shi da kokonto. Idan wannan abin shan kana kokontonsa, to manzo Allah ya ce ka ajiye shi, kar ka sha.
Kawai.
Eh, tunda kana da shakku, baka da tabbaci. Idan shubuha ce kake tunanin cewa halal a bayyane take, haram ma a bayyane take, tsakanin halal da haram akwai shubuha. Shubuhan nan shine bai bayyana maka hakikatan haramun ba, bai bayyana maka hakikanin halal ba. To amma sai annabi ya ce in ka bi shubuhar to ka afka mu haram.
Ya salam.
Saboda haka ka bari.
Sai bari yayi.
In ka bi shubuhar to ka afka ma haram. Wani waƙa fi shubuhati waƙa fil haram. Wanda ya afka cikin shubuhatu ya afka ma haram. Amma akwai buƙatar mu yi bincike mu gane wannan abu saboda mu taimaki al'ummar mu. Ko za su yarda ko ba za su yarda ba, mu in mun yi bincike mun tabbatar, to sai mu ga yadda za a yi. Wala Allah ina da wanda watakila a Lagos in kamfanin ne ya bincika mana ya ba mu result. Sannan kuma mu samu abun shi karan kansa. Ai NDLEA suna gwajin waɗannan abubuwa ɗin su fitar da Suna NAFDAC su fitar da illa.
NAFDAC.
To duk waɗannan ya kamata a ce an kai an kuma gwada. Idan abu yana da illa, su NDLEA suna da abin da suke gwajin sa, zai fitar da illar da yake samar ma jikin mutum. Idan asibiti, don wani lokacin asibiti idan ka je da irin wannan za su ce maka ba layin su ba ne binciken ka, amma su waɗancan suna da abun bincikawa. To wannan ya kamata a ce an yi wannan, ko an bincika ya kamata daga Lagos an samu sinadarin, an yi komai an gane. To sai a zo kuma wannan me illa, don watakila illar za ta bayyana idan lokaci ya yi nisa.
Gaskiya.
Wannan kenan. To sannan banda don haka a yanzu da amsa shi ne ya bar abin da yake kokonto ya koma zuwa ga abin da bai da kokonto. Kaga in ka sha ruwan rijiya ba mai cewa wani abu, ko ba haka ba? Yawa, in ka zo ka haɗa citta da lemon tsami da ɗan ruwan ɗumi ka matsa a ciki kai Lipton ɗinka, in ka sha ba mai cewa ka yi Yawa, kuma ka ga da citta da lemon tsami duk suna aiki a jikin ɗan adam, kuma ma bashi dama suke da wasu abubuwa wanda watakila wancan abin shan ma Ba zai baka ba.
baka da wata shubuha. ba zai baka ba. Gaskiya ne.
To na biyu, tambayar da ya akan albasa, mutum ya noma albasa. So gaskiyar magana albasa ba ta cikin abin da ake cire mata zakka komin yawanta. Komin yawan abin da ka noma na albasa, idan da za ka noma albasa ta kai miliyan 50 misali, to babu zakka, amma idan kuɗin sun shekara a hannunka za ka fitar musu da zakka. Yau amma ita kwallonta ba da ma a ce ƙirga 10 buhu ɗaya ka cire ɗaya, ba a yi mata wannan, ita ba ta da zakka zallarta. Sannan kuma in ka sayar da ita ka samu kuɗi, kuɗin kuma suka shekara a hannunka, ba wai daga sayarwa za ka cire zakka ba. Don wani ya ga haka kawai zai ce to ka ba mu zakkar. A'a, sai kuɗin sun shekara, mallakar nisabin sun kai shekara, to sannan sai ka cire musu zakka. Idan kafin shekara su zo ka sake zuba su a gona ka sake ci gaba da noma, ba su kai nisabi ba, shikenan ba ka da zakka. Wannan shine. Amma an yadda ka yi wa mutane da makwabta da bayin Allah, ka musu ihsani a cikin albasar da ka samu. Wannan sadaka ce ta ihsani ta nafila, ba ta wajibi ba.
Wannan shine.
To Allah saka da alkhairi. Duk da cewa ma lokacin namu ya suka ne, akwai wata tambaya da wata baiwar Allah da take bibiyan wannan shiri daga Taranci a jihar Katsina. Ta ce da Allah malam ya mata bayani, tana da laruri na duk lokacin da za ta yi wanka na ibada, in ta wanke kanta ta sa ruwa, takan gamu da ciwon kai mai tsanani wanda yana kai mako ko sama da haka ma tana fama da shi mai tsanani sosai duk sanda ta yi wanka ta sa ruwa ne.
Kuma matar aure ne?
Ya fi bayuwa ga haka.
To kuma dai ba matar aure ba ce, abu na farko da za mu ba ta shawara shine tukunna kafin mu ce mata ga abin da za a yi, yana da kyau ta samu likita. Domin asalin ɗan adam Allah ya yi jikinsa zai iya karɓan wannan ruwan. Jikin ɗan adam. Saboda waje Allah minal ma'i kulla shay'in hayy. Ruwan da shi muka sa a rayuwar ɗan adam. Saboda haka a ce ga wani jiki in ruwa ya taɓa shi sai ya ɗauki sati yana ciwo, to akwai illa. Mu faɗi a wannan shine gaskiya. Ta je wajen likita tukunna ya bincika me yake kosin ɗin.
bincika,
Idan sanyin ruwan ne kuma an kula da cewa na ɗumi ba zai cutar ba, to sai ta amfani da ruwan ɗumi. Wannan shine mataki. Amma idan likita ya fito cewa watakila neton halittar ta bai son ruwa kwata-kwata, to za ta tashi daga yin alwala ko wanka ta koma wajen taimama.
Har wankan ma ai masa taimama?
A'a, ba ya za a yi taimamar wanka? Ai ba a masa taimamar wanka. Ina nufin za ta tashi daga wanka ta koma alwala ta koma taimama. Saboda in ta taɓa ruwa, amma wannan sai bincike ya tabbatar. Ba haka kawai yanzu za ta ɗauki wannan maganar ta ci gaba da yin taimama kawai ba. Dole akwai binciken da likita yake so muke son sai yayi a kanta. Me yayi causing ɗin problem duk lokacin da ta taɓa ruwa haka a rayuwa dindindin? Akwai magana.
Kuma a kaɗan kawai.
Eh, akwai magana. Dole akwai wani abu. Kafin mu ce mata eh lalle ta ƙaura daga yin alwala ta koma yin taimama, ko kuma ta ƙaura daga yin wanka ta rinka yin taimama. Kaga kenan wato kanta ba zai sa ruwa ba kenan, sauran jikinta ne kawai zai zama a yi masa wanka. So muna son lalle ne kafin rana ya ce ya kamata ta je wajen likita, likita ya bada amsa, kuma mu ji amsar da likita ya bayar cewa eh an samu cewa a cikin halitta, don ana samun wasu exceptional mutane, ana samu. To idan an samu wannan shine za mu kalli abinda akwai fiqhul a'zar, amma ba shine za mu yi magana ba yanzu akan sa. Littafi ne wanda ya kawo irin waɗannan abubuwa, amma ya yi shi ne da maganar likita da sauran wasu abubuwa, inda ma aka haɗu da likitoci da inda aka samu saɓani da su a musulunci. Sunan littafin fiqhul a'zar yana nan a gurina. Saboda haka matsalar ta tana ciki, amma sai likita ya bada bayani. Wannan shine.
To Allah saka da alkhairi ya karama kallah, da fatan ta ji da ma dukkan wanda suke da irin wannan larura. Muna muku godiya ƙwarai da gaske da kuke kasancewa da mu a cikin wannan fili mai albarka inda muke shan ilimi tare da malam. Dole nan zamu ja linzamin shirin saboda hukuncin lokaci. Muna godiya ƙwarai da gaske a karama kallah.
Ni ma na gode.
A madadin kowa da kowa, musamman Maryam Atiku da Sadam da ku, sunana Abubakar Yahaya nake fatan zamu tare da ku wani makon ta cikin sabon shirin da zauren shekara Muhammadu Kuro. Assalamu alaikum warahmatullah.